Rana kawai yayi mafarki da Annabi Muhammad. Annabi yana ce masa a mafarkin, ma hazihil jafwatu ya Bilal, wannan wani irin nisantan mu kai haka ya kai Bilal, amma ana an ta zura na, bai kamata, ai ya kamata ka ziyarce mu, har zuwa yanzu lokacin da zaka ziyarce mu bai zo ba. Sai Bilal ya farka yana baƙin ciki da damuwa. Kawai sai ya fuskanto Madina. Yana zuwa Madina bai je ko ina ba sai kabarin Annabi Muhammad. Ya je ya fada a kabarin manzan Allah. Aka ce da ya je kabarin Annabi ya yi burgima, ya yi burgima. Alfazazi ya ce, laƙad faza man labba wa ɗafa wa zarahu wa marraga fi zaka turabi izarahu wa in kunta lam tablughu khayya diyarahu bi hubbi rasulillahi narju jiwarahu wa kullu habibin falmuhibbi lahu hasbu, falmuhibbu lahu hasbu. Alfazazi ya ce, laƙad ɗaba mallabba wa ɗafa wa zarahu, wanda ya yi talbiya ya ce labbaik Allahumma labbaik, ya yi ɗawafi, ya ziyarci Annabi, ya ji daɗi. Wa marraga fi zaka turabi izarahu, ya je ya turmusa gemun shi a wannan ƙasan na Annabi Muhammadu na kabarin manzon Allah. Wa in kunta lam tablugh ukhayya diyarahu, dan uwana in baka samu dama ka ziyarci Annabi ba, bi hubbi rasulillahi narju jiwarahu, da son Annabi muke neman makwabtaka da shi, saboda ya ce almar'u ma'a man ahabba. Ya ce wa kullu muhibbin, kowane masoyi, fal habibu lahu hasbu, son Annabi ya isar mishi ko da bai gamu da manzan Allah ba. Bilalu da ya je bai tsaya a ko'ina ba sai a kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana kuka. Sai ga Alhassan da Husaini suka zo, sai ya rungume su ya sumbance su.